Dukkan wani ɗa namiji wanda da ya yi sau ɗaya gabansa ya kwanta, baya iya yin sau biyu, gaban baya iya ƙara sake miƙewa, to in dai wannan ce matsalar ka, ka zo daidai gurin da ya dace. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa da dama sukan yi fama da matsala ta saurin kawowa. Saurin kawowa shine da zarar ka fara saduwa da iyali ba tare da ka ji kana so ka kawo ba, sai ka ji ka kawo. A lokacin kuma iyalinka ba ma ta san me ake ciki ba, ma'ana ita ba ta kai ga ta gamsu ba, amma kai ka riga ka kawo, wanda kai ma zuciyarka tana buƙatar a ce ba yanzu ka kawo ba, kana buƙatar a ce ka fi haka ko ka ƙara daga wannan kawo da kai, amma gabanka kwata-kwata ya kwanta ya ƙi tashi. To in dai wannan ce matsalar ka, ka zo daidai gurin da ya dace insha Allah. Domin magance wannan matsala, abubuwa guda uku kake buƙata. Abu na farko shine madara ta ruwa. Abu na biyu shine riɗi kantu, riɗi kantu wanda ake yi irin mai gishirin nan. Sannan abu na uku shine cinnamon, garin girfa. Waɗannan su ne abubuwa guda uku. Bari mu ga ya ake haɗa su. Da farko za ka samo madara Peak Milk, gwangwaninta standard, gwangwanin madaidaicin. Za a zuba rabin gwangwanin, za a zuba shi a wani kofi. Sannan ka kawo kantu riɗi, ƙaramin cokali, ka zuba a ciki. Sannan ka kawo garin girfa, rabin ƙaramin cokali, ka zuba a ciki, sai ka juya sosai. Wannan haɗin minti 30 kafin ka kusanci iyali ka shanye shi. Insha Allah idan kana kawowa take lakwab ta kwanta, duk lokacin da ka yi amfani da wannan fa'ida gabanka ba zai kwanta ba. Wannan fa'ida alhamdulillah mun ba da ita da dama kuma an gwada an samu biyan buƙata. Saboda haka ‘yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta, za a dace bi iznillahi ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe, su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan ga masu son kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci, musamman waɗanda muka rubuta su, za su iya ziyartar website namu na www.maijalalain.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum.